Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce. Ina kwance ta kira ni, ina fita duk suka zuba min ido. Da na ga basu ce min ƙala ba, sai na dawo ɗakina na kwanta. Gashi yanayin garin an yi ruwa da rana, sanyi ya ratsa ko ina. Ina jin su suka fita. Kamar wanda aka jeho shi ya faɗo min ɗaki da wasu akwatuna ya ajiye min. Buɗe su yayi yana murmushi ya ce, "Ki ɗauka naki ne, komai na ciki, kawai ki amince min, ina buƙace da ke." Kamar doluwa haka na zuba masa ido, ban iya cewa komai ba. Na tashi na shiga ban ɗaki, ban san iya adadin lokacin da na ɗauka ba. Fitowa na yi da alwala, sallah na yi, sannan na nemi Allah ya kare ni daga kaidinsu. Duba agogo na yi, na ga 9 saura sabida ruwan da ake tsulawa. Yunwa nake ji, don haka na fito zan dafa indomi da kunu. Ina ɗaura su na koma ɗaki na don na ga yadda suke bi na da ido. Dogon wando na saka da wani riga mai ƙarfi na saka, inda na fito abuna na shige kicin ɗin. Ina gamawa na ajiye komai, na saka madara a kofi, na fito riƙe da indomi na. Ɗaki na shiga na zauna ina ci ina kuka irin rayuwar da na tsinci kaina. Ina gamawa na shiga ban ɗaki, bayan na rufe ƙofar ɗaki na, na rufe na ban ɗaki, na yi wanka, na sauya kayana na fito. Yar ƙaramar rigar bacci na yaloluwa na saka sabida ina jin daɗinta. Sai pant da bra. Nan na yi addu'a na kwanta. A hankali bacci ya yi awon gaba da ni. Sanyin garin da kuma room heater suka gauraye ɗakin, wanda ya haifar min da mugun feeling. Ina bacci amma ji nake kamar abu na yawo a jikina. Saboda ƙarfin sha'awa buɗe ido na yi, na ga Anti Zulfa tana shafa kaina tana wura min iska. Jikina ya mutu, miƙa na yi kawai na je ganin halin da nake ciki. Ai kuwa ta shiga taɓa ne tana wasa da sassan jikina. Ƙawarta na taya ta, amma abin takaici san bana gane musu. Duk yadda suka so su yi da ni sun yi, amma ni na gaza samun nutsuwa da su. Miƙewa na yi na hankaɗa anti ta faɗi, ita kuma matar na buge mata wuya ban sani ba, wanda ya daidai da shigowar daɗi na. Ganin yadda matar ta faɗi ko shura ba ta yi ba ta mutu yasa duk suka yi tsuru-tsuru. Ina duke kaina a ƙasa, hannuwa na riƙe da marata. Durƙusawa yayi a gabana ya ce, "Zan baki dama ta ƙarshe ki amince da ni, in ya so na san yadda zan yi da matar nan." Duk halin da nake ciki sai da na miƙe na ture shi na fita da gudu ana ruwa. Ai kuwa suka rufa min wani drum na haye na dira. Da na kwanta da ubana wallahi gwara na kwanta da kare ko mahaukaci. Koma ciki suka yi hankalin su tashe. Gudu nake a cikin ruwa, gashi dare ya raba babu kowa. Dogon tafiya na yi ina sheƙa amai har na iso babban titi inda na durƙusa a gurin. Da gudu suka taho, sai da suka zo kusa sannan suka lura da ni. Kare fuska na na yi ina kuka a tsorace. Suka kalli juna kafin suka yi shahadar ƙuda suka fito. Wanda ya fara fitowa na yi kanshi da gudu ina tura masa ƙirjina ina mannuwa da shi. Kallon abokin shi yayi kamar bai da niyyar magana ya ce, "Muhi, me take buƙata ne?" Dariya yayi sannan ya ce, "Banza, kayan daɗi mana." Tsaki yayi tare da riƙo gashi na. Kuka take cikin tashin hankali, ta kalle su baki ɗaya ta ce, "Sunan Muhi na riƙe, ko fuskar su ban iya riƙewa ba, amma ka san ni bana harka da yara, ko me zan ji a jikinta?" Ya faɗa wa Muhi. "Amma ka san ko a ƙafa ka ɗaura min ita ba zan iya yi mata komai ba. Da dai namiji ne zan iya zaga shi, amma mace ina. Ka shiga da ita ciki dan Allah, irinsu suna da fa'ida fa." Muhi ya bashi amsa. Buɗe bayan motar yayi ya wurga ni sannan ya shiga. Ni kuwa sai na niƙe masa nake. Zuba min ido yayi cike da damuwa. Shi yana neman mata amma ya fi neman manya, asali ma tausayi na yake ji. Ganin yadda idanuna suke ƙaƙƙafewa, numfashina na sama-sama, jikina sai rawa yake, ya sa shi ɗaga rigar jikina ya shiga yi min komai kamar yadda na buƙata. Sauka ta yi daga kujera tana kuka mai cin rai da ruhi kafin ta ci gaba. A hankali ya ga zaƙewa ta ya yi yawa don har janyewa ya yi daga jikina yana mai da numfashi. Miƙewa na yi na shiga ɓalle masa botur ɗin rigar shi ina goga masa jikina yadda zai gane. Ƙarshe dai haka ya bi ni kamar yadda nake so. Ko da ya isa inda ya dace, ɗago kan shi yayi yana kallo na saboda karan da na saka. Sai yanzu ya fahimci abin da ya faru. Tir yayi da rayuwar shi, to ya zai yi dan ba wai na kalle shi ba ne, duk da bana cikin hayyacina. Ina daɗa ƙanƙame shi, idanuna a rufe, ƙwalla na zuba, amma bana cikin nutsuwata. Rungume ni yayi ya ci gaba. Cusa hannuwanta ta yi a cikin gashin kanta kafin ta ɗago ta ci gaba da cewa, "A wannan daren na rasa komai nawa, ƙimata, darajata, mutunci na, taƙamata bai gushe ba har sai da ya ga yadda Na haukace masa kafin na samu nutsuwa, wanda haka yayi daidai da buguwar zuciyata sakamakon ƙarfin maganin ya ja na suma bayan komai ya lafa kenan. Rungume ni yayi yana kuka sosai, rigar shi ya cire ya saka min ya rungumo ni tsam. Buɗe gilas ɗin yayi ya kira Muhi, yana shigowa ya ce, abokina kun jima fa, kaga uku saura fa. Mu je gida ko? Cikin kuka ya ce, mai da ni airport, Allah ya isa tsakanina da Hajiya Falmata, ban taɓa kusantar bajin ba, duk wacce nake tare da su duk sun lalace, yau ga 'yar mutane na lalata mata future ɗinta. A'a abokina, mu kai ta asibiti kawai zai fi kaji, insha Allah na bar zina. Haka suka isa asibitin kuɗi, kayan shi ya sauya, sannan suka ɗauke ni suka yi ciki da ni. Muhiyi ne ya yi musu bayanin tsintata suka yi, wasu sun yi ref ɗina sun gudu. Nan aka shiga bani kulawa, bayan likita ya fito nan yake faɗa musu ai ƙwaya aka bani na sha, kuma yana tunanin kusan dozin aka bani. Shi yasa na fita hayyacina, sannan ƙarfin maganin yasa zuciyata ta nemi bugawa, amma sun sami allurar da zai lalata wancan ƙarfin maganin. Haka suka fito bayan sun biya kuɗin magani da komai da komai. Sai da na yi sati guda ina kwance kafin na farka komai ya shiga dawo min. Ihu na saka na dira a gadon zan fita, da ƙyar aka taro ni. Allura aka min na koma bacci, sai da na yi kwana 2 akan sati ɗayan aka sallame ni. Tare da wasu magunguna. Hanyar gida na nufa, ina tafiya sai na ga mutane na kallo na. Ina isa ƙofar gida motar 'yan sanda na zuwa, zan shiga. Dadi ya tare min hanya ya ce, ku kama ta ku yi gaba da ita, mai laifin da kuke nema ce, ni ma ba 'yata ba ce, 'yar aikin gidana ce. Bakina a buɗe na gaza magana, haka suka tasa ƙeyana har ofishinsu da ke Bompai. Nan suka shiga yi min tambayoyi kai tsaye, na ce musu ba ni na kashe ta ba, tsautsayi ne. Ai kuwa 'yan sanda mata suka rufe ni da mugun duka har sai da suka karya min hannuna na hagu. Zuwan 'yan uwan baba yasa aka fito da ni, ko zama bana yi kuka suke, haka aka maida ni can. Sai ga daɗi ya zo, nan ya shigo har cikin ɗakin da aka saka ni, ya ɗago ni yana kallon fuskana. A hankali ya iso gabana yana mai kallon cikin idona, ya miƙa hannunsa ya ɗago fuskana. Haɗa bakin shi yayi da nawa, ina mutsu-mutsu, sai da yayi dan kanshi sannan ya ƙyale ni. Ya je gurin ofisan babban su, nan suka gama abin da za su yi, ya zuba musu kuɗi ya yi tafiyarsa. Da dare ina zaune aka buɗe ƙofar ba wuta, duk 'yan sandan suna waje. Aka fito da ni aka sa min abu a fuska aka fita da ni. Wani gida can bayan gari aka kai ni da DPO da daɗi suka gaisa. Nan ya kalle ni bayan an cire min abin da aka rufe min fuska da shi. Dariya daɗi yayi sannan ya ce, ki bani haɗin kai gobe na saka a rufe kes ɗinki ko DPO. Eh Alhaji, ni ma haka na gani, waye zai kula da cewa akwai wani alaƙa tsakaninku? Yarinya ki bashi haɗin kai kawai sai na tura ki ƙasar waje ki zauna abinki. Dariya na har da riƙe ciki na na ce, wow Aliyu mai lafiya, ba zan baka kaina ba, ka saka a kashe ni a ɓoye gawata sai na san ka isa. Kuma bari na faɗa maka abu guda ɗaya, abin da kake hari ai tuni na miƙa wani a layi, babu komai sai fanko. Na fashe da dariyar mugunta har ina riƙe cikina duk da ciwon da nake ji a jikina saboda duka. Miƙewa yayi ya rufe ni da duka saboda takaici. Saka DPO yayi ya riƙe ni, sai kuma ya tuna akwai ciwo a hannuna. Da ƙarfin tsiya uban da ya haife ni ya kwanta da ni, ina ji kuma yana faɗa min irin abin da suka yi da ‘yar uwata da wahalar da bawa uwata, wani irin rayuwa ce haka. Duk falon salati suke da sallamar cike da jimami. Kallonta suke ganin yadda ƙwalla ke bin idanunta, tana kuma murmushi yayin da take gogewa a nutse. Ta ci gaba da cewa yana gamawa DPO ya sako kai shi ma abin dariya a wannan daren duk suka ƙare a kaina, wannan na sauka wannan zai hau. Ya isa haka Jannat, ya isa, zan iya mutuwa da jin wannan labarin, zuciyata bugawa za ta yi, don Allah kar ki ƙarasa, don zan iya sawa a musu kisan gilla. Ketawa ce ni ɗaya, kar ki sake faɗa cewa wani ya raɓe ki, zuciyata za ta buga. Za ta iya fashewa, ba zan iya jure jin haka ba, na san da ciwo a rayuwarki, bar maganar haka, in ji Faruk wanda ya zo ya rungume ta yana kuka. Ita ma lafewa ta yi a jikin shi tana kuka ta ce, kar ka hana ni magana, zuciyata cike take da maganar fitar da su da nake ji nake nauyin da ke jikina yana raguwa da ciwon. Da ciwo a rayuwarmu dole sai mun faɗa za a magance mana shi. Shiru ba zai amfane mu ba, fitar da maganar shine mafi alkhairi, barin shi ba daɗi. Sabon ciwo zai zame mana saboda ɓoye maganar har ƙwayoyi na sha ban ji sauƙi ba, amma yau da nake faɗar su ina samun sauƙi. To na yi shiru kake so ko?
Taya sai yaushe zan daina kukan sarari da na ɓoye? Yaushe zan daina jin ciwon da ke zuciyata? Na gaji da ɓoye damuwata, ƙyale ni na sauke nauyin da yake cikin zuciyata. Ɗago kai ta yi daga jikin shi ta ce, kai, irin wannan dadimar fa ai sai ka sa a fara mana wani irin. Raba rungumar da ya yi mata ne ya koma gefe kamar zai cinye ta, ko matsawa baya son ta yi. Share ƙwallon da ke shirin saukowa ta yi sannan ta ci gaba. Kwana na 3 a hannunsu, ranar Lahadi da daddare suka dawo da ni, ko motsi bana yi. Bakina ya bushe, ta ƙasa na kuwa ruwa da jini ne ke zuba. Tun da aka kawo ni su Baba Yahaya suke zirga-zirga zuwa, amma suka shiga raina musu hankali ta hanyar ce musu ai an canza min wani station, sun yi yawo har sun gaji. Ranar Asabar da suka zo ne suka musu barazana haɗa su da mai girma Sifi, shine suka kira DPO suka faɗa masa, shi kuma ya faɗa wa Daɗi, shine aka dawo da ni. Ina kwance a gurin haka za su kawo min abinci da ruwa, haka za su dawo su same shi. Ga hannuna da ya ɗauko lalacewa. Kallon hannunta ta yi tana murmushi sannan ta ce, kun ga hannuna fa? Sabida tsabar azaba ban san inda kaina yake ba. Ranar Monday suka kwashe ni zuwa kotu, duk wanda ya ganni kuka yake sabida jana suke a ƙasa, idanuna a rufe. Ganin haka alƙali ya buga musu tsawa ya ce, wannan wani irin rashin imani ne da danne haƙƙi, ku kai ta asibiti idan ta warke a fara shari'a, domin nan akwai members hukumar kare haƙƙin ɗan adam da na mata da matasa da na yara da 'yan mata. Ɗauka na suka yi aka fitar da ni tare da 'yan uwan Daɗi, aka tafi da ni asibiti. Cikin tashin hankali aka karɓe ni har na fara wari ta ƙasa. Aikin gaggawa aka shiga da ni, akwai wata likita 'yar ƙasar Algeria bata fara duba ni ba sai da ta ɗauki komai na irin abin da aka min, sannan ta fito ta shiga zazzaga masifa da bala'i, inda ta yi ƙirarin shigar da hukumar 'yan sanda kotu don an ce mata a hannunsa haka ta faru. Bayan sun min aiki nan ta shiga neman lauyoyi da za su kare min cin zarafin da aka min. Ta ƙarasa da dariya, Allah sarki Dr. Hilal kenan. Cikin abin da bai fi kwana ɗaya ba sai ga labarin an samu gawarta bayan an mata fyaɗe an kashe ta. Tun da haka ta faru kowa ya shafa wa kanshi ruwan sanyi. Kwana na 17 ranar sai gashi ya zo har ɗakin da nake, dan a miniti aka kwantar da ni. Ina kwance ido na biyu bana magana da kowa saboda halin da zuciyata ke ciki. Gani nake kowa ma cutar da ni zai yi. Doguwar rigar material ce a jikina, na juya bana iya kallon windon ɗakin. Tun da ya shigo ya kalli yadda na kwanta, juyawa ya yi ya kira wani ɗan sanda ya ciro kuɗi mai yawa ya miƙa mishi tare da murmushi ya ce kar ya bar kowa ya shigo. Kaina ya yi bayan ya rufe ƙofar ya cire babbar rigar shi ya kwanta a bayana. Burkito ni ya yi muka yi ido biyu, ban san lokacin da na yi wani tsalle na duro ƙasa ba duk da ciwon hannuna. Saukowa ya biyo ni har lungun da nake, ya ɗago ni sannan ya ɗaura kanshi a wuyana. A hankali yake magana ya ce, ki bar ni na yi yadda nake so a jikinki, ni ma ba a sona ba ne, laifin yayar mamarki ce, ita ta fara koya min yadda ni ma ba na iya rayuwa idan ban taɓa mace ba. Ko sau ɗaya ki bar ni na yi rayuwa da ke, zan jiyar da ke abin da baki taɓa ji ba, don Allah ba na son na yi amfani da ƙarfi na a kanki. Abubuwan da yake min yasa na gaza jurewa, cikin kuka na ce, daga gudan maniyyinka aka samar da ni, bayan kwana 40 na zama jini, wani 40 ɗin na zama tsoka, sannan wani 40 ɗin aka busa min rai. Jimillar wata 3 kenan bayan na fita tsakanin 'ya'yan marainanka zuwa mararka kafin na isa mafitsararka, yayin da muka yi ta tsere tsakanina da wasu ƙwan halittu. Ni na yi nasarar zama cikin mahaifar mahaifiyata, sannan na yi kimanin satuttuka har 40 zuwa 41, sannan na fito tsakanin mahaifiyata. Bayan dogon lokacin da ta ɗauka tana naƙuda na, ina saukowa duniya. Kai ne ka yi min huɗuba, ka sa min suna bayan ka yi min yanka. Ko a zamanin jahiliya uba baya tarayya da ‘yarsa sai dai ya kashe ta. To me zai hana ka kashe ni kawai? Na faɗa masa haka tare da kallon cikin idanun shi. Kallo na yake tun da na fara magana har na gama, kau da kanshi yayi sannan ya ce, ni dai na kwanta da uwarki amma bana tunanin ke ɗin ‘yata ce. Dan tun farko na ce kar ta ɗauki ciki kuma ta yi taurin kai. Hannun shi ya kai ƙirji na yana taɓawa. Na kuwa ɗaga hannun dama ta na zabga masa mari ina huci. Ai kuwa ganin haka yasa ƙafa ya kwashe ni na zube ƙasa, sannan ya shiga kiciniyar ɗaga Min riga na riƙe rigar na yi, na ce wallahi ni ce ajalinka, sai na ga bayanka matuƙar ina raye. Ganin ba zai ƙyale ni ba, na ware baki zan yi ihu, sai jin bakin shi na yi cikin nawa. Hannun dama na na ci gaba da kai masa duka da yakushi har Allah ya bani sa'a na tsokane masa ido. Ihu yayi ya miƙe, ƙirji na sai ciwo yake saboda yadda aka taɓa su. Riga na na gyara, na wafto kwalbar Maltina na kwaɗa masa a kai. A gigice ya rusa ihu, da gudu ya ɗauki babban rigar shi ya fita, inda ya yi karo da su Antumamu. Tsare shi suka yi da tambaya, ai tsabar ya ruɗe cewa yake mahaukaciya ce, dan na tambaye sa me yasa ta kashe Hassana shine ta shiga faɗa min maganganu har ta ɗauki kwalba wai ita ce aljalina. Ni na shiga uku, na haifi yar da za ta kashe ni. Na yafe ki tsinanniya, kar wani ya je inda take dan ta ce za ta kashe kowa. Salati suka saka sannan suna yi da shi cikin asibiti, aka yi masa gyaran inda na rusa masa kwalba. Ko ta kaina ba su bi ba, hasali ma maganar ɗan uwansu suka ɗauka. Tun daga ranar ban sake ganin su ba har aka maida ni kotu aka fara shari'ar mu. Wasa wasa sai da muka yi wata 10 sannan aka yanke min hukuncin zaman gidan yari na har abada. Wai an min sassauci kenan dan na amshi laifina. Zaman gidan yari ba sauƙi, amma da ke a Kano ce na ji sauƙinta tunda akwai masu kula da mu da kuma ibadar mu da faɗa mana muhimmancin rayuwa. Wata na 3 cir aka maida ni Lagos, wato gidan yarin Kirikiri. A nan ne idanuna suka kuma buɗewa. Ɗakin mu biyar ne da ke na yi zaman hostel, kuma kowa da gadon shi, duk mata ne a ciki masu laifuffuka manya irina. Ɗakin mace ɗaya ce shugaba, wata 'yar yarinya ce irina fitinanniya. Lokacin da aka kawo ni bana magana, bana shiga hidimar kowa, hasali ma ko magana bana iya wa zuciyata. Zuciyata ta yi wani irin tauri, komai ya zo min nakan kalle shi kamar zan iya, da zaran na fara sai na ga na ƙware. Akwai wasu gungun mata da suka dame mutane, 'yan mata ne amma tsageru masu matuƙar taurin kai da masifa, kowa ya san su. Dama ɗabi'arsu shine su yi ta neman ki da rigima, da zarar kin tanka su su rufe ka da duka. Sai gashi zuwa na sun takura min, sun sa min ido, sun shige min. Ko wanka muka je hana ni yi suke, wato sun gani yar arewa ce ban san komai ba. Ban damu ba sai da muka je amsar abinci, nan ma suka hana ni. Ana kawo mana abinci sadaka kuma mai kyau da daɗi. Na bilayi na amsa, na zo na je zan zauna, suka saka hannu suka ƙwace abincin. Ban san lokacin da zuciya ta kwashe ni na ɗauki wani karyayyen katakon benci na shiga maka musu. Kan kowa na nufa, dole suka ajiye min abinci na. Tun daga ranar na samu lafiya, hankali na kwance, sai ga su mun zama ƙawaye. A tare da su na koyi shan ƙwaya dan bana iya bacci, a zaune nake kwana, da rana za mu je aiki har dare, sallah ke raba mu da aiki. Tun da na fara kora ƙwaya sai gashi ina samun bacci, komai ya fara tafiyan min lafiya. Akwai wani ɗabi'a a cikin gidan yarin, matuƙar Allah bai tsame ka ba to ka taɓe. Duk daren duniya ana bin ɗakin mu mata, ana fita da mu zuwa cikin babban gidan inda aka ajiye manyan mutane. A haka wata rana nima na faɗa cikin wannan tawagar inda aka kai ni ɗakin wani Bayarabe, Mr. Robert. Ya ɗan manyanta amma ya fi daɗi. Shiga da ni ciki aka yi, gidan shi ya haɗu sosai, ga kayan more rayuwa, sai dai zaman guri ɗaya kaya ya cire min. Cikin gurɓatacciyar Hausarsa ya ce, gashi ki shiga ɗaki ki saka. Gyaɗa kai na yi, na shige ban ɗaki na saka kayan, na yi wanka na fito. Kallo na yi cikin nutsuwa kafin ya taso ya riƙo hannuna yana kallon halittar jikina da cikarsu. Gaban madubi ya kai ni ya ce, kaga kayi kyau ko kai mai kyau ne. Tun ranar da aka ce min an sami mutumi da yake son Rosemary na ce a kawo min kai, ashe kai fine girl ne. I hope za ka yi enjoying all over the night. Gyaɗa kai na yi, me zan ce bayan ina hannun shi sai yadda yi da ni. Abinci ya bani na ci, sannan ya nuna min guri akan gado na kwanta. Aka yi aiki yayi a wani kwamfuta irin na daɗin nan ya kashe, sannan ya dawo inda nake kwance. Duk jikina ya sanyi, a raina addu'a nake Allah ya tseratar da ni, dan ni na gaji da wannan zinar. Ba ɗabi'a ta bace, amma ban san ta yadda ake maza ke samun damar ratsa ni ba. Janyo ni yayi ya shiga hidima da kowane gaba na jikina. A hankali jikina yake amsar saƙon shi. Sunayen Allah na ci gaba da ambata, hawaye na zuba daga idanuna. A zuciyata na cewa ya Allah kar ka ƙara ba su dama a kaina. Ya Allah gani gare ka, ya Allah na gode da ƙaddarorin da ka jarrabe ni da shi, Allah na gode maka. Haka na ci gaba da kowace addu'a ta zo min. Can na ji ya ɗauke wuta kamar wanda aka watsa masa ruwan zafi. Haka ya ƙyale ni, wanka ya sa ni na yi, sannan na zo na kwanta. Shi ma wanka ya zo ya rungume ni a karan farko da na kwanta a jikin wani namiji.
Har na kwana, da asuba ya tashi aka maida ni. Wasa wasa abu ya zama gaske, na zama kamar karuwa, gashi za a ɗauke ni amma babu biyan buƙata. Haka zan dawo. Ƙarshe ma Robert ya hana a dinka ɗauka, gidan shi kawai nake zuwa na kwana. Bayan jagwalgwala ni babu abin da yake iyawa. Wani irin shakuwa ce ya shiga tsakaninmu wanda ni ma ban san dalili ba. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙaddarar Mu Ce.